Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin filin Gaskiya Dokin Karfe wanda yake zo muku wannan rana ta Laraba. Saboda haka yau ma Allah ta'ala ya kadarta mun sake dawowa tare da Malam Mustapha Muhammad a cikin wannan shiri domin a ci gaba daga inda aka tsaya daga wancan sati, insha Allahu ta'ala. Idan ba ku manta ba, muna cikin shirinmu ne ko kuma unwani na Imam Ali alaihi salam da kuma ta'awilin Alkur'ani. Saboda haka waɗanda suka bibiye mu sun san cewa inda Malam Mustapha ya fara wannan shiri da kuma inda muka tsaya a cikin wannan shiri wancan sati. Saboda haka ku kasance tare da mu domin ci gaba da jin yadda shirin zai kaya. Akramakallah, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, ina muku barka da warhaka.
Masha Allah. To insha Allah za mu ɗan je sai kuma mu zo tare da ku mu fara shirin insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri insha Allah. Sai ku zauna daram domin jin yadda malam zai fara wannan shiri yau insha Allah ta'ala. A karamakalla, wancan sati da ya gabata kun kawo mana hadisi ko in ce ruwaya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wacce a cikin ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, a wata ruwaya kuma hatta yashhadu Allah ilaha illallah. To a tambaya a ƙarƙashin ita wannan ruwaya ko wannan hadisi shine, shin duk wanda ya faɗi wannan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shin ma'aiki baya da sauran kuma wani abu tare da shi? Ma'ana ba sai ya duba ya gani shin da gaske wannan bawan Allah ya yi imani da gaske ko kuma a'a?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amala Anas, kamar yadda ka yi ishara a satin da ya gabata, mun yi magana kan cewa ba za mu iya fahimtar mai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nufi da Ali zai yaƙi mutane akan tawili na Alƙur'ani ba, ma damar ba mu iya fahimtar shi yaƙin da manzan Allah ya yi akan tanzili ba. Wannan wani abu ne wanda yake a sarari da zahiri da bayyane cewa ma damar mutum ya kasa fahimtar tafiyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai wuya da gaske mutum ya iya fahimtar ishara ko nuni da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi zuwa ga waɗannan ma'abota mayafi. Idan na ce ma'abota mayafi, ina nufin ashabul kisa ko a'imma ko kuma ahlul baiti guda ɗaiɗaya har zuwa guda biyar. Waɗannan mutanen, Zahra, Ali, Hassan, Husaini da kuma 'ya'yan Husaini da suka biyo, a jimla mu ce a immatu ahlul baiti ko kuma ma'asuman nan guda 14 da muke da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda muka yi magana cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk sanda ƙadiyya take da gayan muhimmanci, yakan zama al'amari ne wanda dole shi da kan shi baya jiran sahabbai su iya tambaya ko su yi bayani ko su yi magana kan wani abu, shine da kanshi yakan tashi da wannan aikin na bayani masahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga cikin abubuwan da yake yaƙi ko yayi yaƙi akan su, akan wannan yaƙi akan saukar Alƙur'ani ko tanzili, shine cewa ya yaƙi mutane akan su faɗi cewa manzan Allah ko kuma sun yarda da Allah, sun yarda da manzan Allah a matsayin manzo na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
A wata ruwayar kuma ta nuna cewa su shaida da cewa Allah shi kaɗai ne, sannan kuma manzan nan manzan Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Mm. Mm. Mhm.
Idan suka yi haka ya isar ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi wannan miƙa wuya da suka yi, ko kuma mu ce wannan musulunci da suka karɓa.
Mm. Mhm. Iya faɗin kawai idan suka faɗa.
Ya faɗin idan suka faɗi wannan.
Na'am.
Mun yi bayanin wannan haƙiƙar, amma daga cikin abubuwan da za mu fahimta shine cewa akan wannan tafiya ɗin, wato mujarradin faɗin wannan ba shi ke nuna mutum yana da imani ba.
Mm. Mm. Mhm.
Wato mujarradin ka faɗi kalmar shahada ba shi ke nuna mutum yana da imani ba.
Mm. Na'am.
Wato imani wani abu daban ne, musulunci wani abu ne daban.
Mm. Daban. Mm.
Wato ƙila idan ya inganta mu ce shi musulunci muƙaddima ce ko gabatarwa ce ta samun mutum ya samu imani wanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi.
Mm. Na'am.
Wato kenan ga wasu mutane kamar yadda muka karanto a satin da ya gabata, Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin cewa su waɗannan mutanen mutane ne waɗanda sun yi kalmar shahadar nan amma a baɗininsu munafukai ne.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma za mu ga cewa daga cikin abubuwa guda uku da muke da su, za mu fahimci cewa shine cewa waɗannan mutane wanda suka miƙa wuya
Mm. Mm. Mm.
kuma suka anshi musuluncin nan, wasu mutane ne wanda suka fito daga ƙabilu daban-daban, wurare daban-daban suka anshi wannan musulunci ɗin.
Ƙwarai kuwa. Mhm.
Amma Allah subhanahu wata'ala ya siffanta wasu daga cikinsu da cewa su munafukai ne.
Mm.
Shi ya sanya ma akan nuna cewa na cewa waɗannan mutanen sun zo ne daga wurare daban-daban, har sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Mhm. Mm. Mhm. Afwaja. Mm.
Waɗannan mutanen, musamman mutanen suka shiga addinin musulunci bayan fatahu makkata, mafi yawan su sun samu matsaloli iri daban-daban.
Mhm. Mm. Daban-daban, na'am.
Kuma wannan Alƙur'ani ya mana ishara da wannan haƙiƙa ɗin kamar da na yi magana a cikin suratul munafiqun, kamar yadda muka yi magana a satin da ya gabata, na cewa manzon Allah subhanahu wata'ala da kanshi bai yarda da imanin waɗannan mutanen ba, wato bai karɓi imaninsu ba a matsayin waɗannan mutanen suna da imani.
Mm. Na'am. Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Sai ma Allah subhanahu wata'ala yake nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa waɗannan mutanen fa ba mutanen kirki ba ne.
Mm. Mhm.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim, idza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka larasulullah.
Mm. Mm. Na'am.
Idan munafikai suka zo wurinka ya Rasulullah, suka ce mun shaida da cewa kai manzan Allah ne.
Mm. Mm. Mhm.
Allah subhanahu wata'ala yake ce manzan Allah mi wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu.
Mm. Mm. Mhm.
Allah da ya aiko ka shi ya riga ya san dama cewa kai manzan shi ne, ko da ba su shaida ba.
Mm. Mm. Ko da ba su shaida ba. Mm.
Wato da su shaida da kasu shaida duk ɗaya ne a wurin Allah subhanahu wataala.
Mm. Na'am.
Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun.
Mm.
To Allah subhanahu wataala ya tabbatas cewa lalle waɗannan mutanen da suka zo suke cewa sun shaida da kai cewa kai manzon Allah ne, ya shaida su ƙarya suke yi, munafikai ne, ƙarya suke yi, ba su yi imani da Allah subhanahu wata'ala ba.
Mm. Mm. Mhm. Na'am.
Allah subhanahu wata'ala a cike ce ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah.
Mm. Mm.
Allah subhanahu wataala ya ce sun riƙi rantsuwarsu, rantse-rantsensu da suka yi na ƙarya a matsayin ya zama musu garkuwa. Bayan haka kuma mi fasaddu an sabilillah, sai kuma suka tare, suka yi saddu ga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum sa'a ma kanu ya'malu. Waɗannan mutanen, kamar yadda muka yi Allah subhanahu wa ta'ala ishara da su, tafsirai sun yi nuni da waɗannan mutanen akan wannan al'amari na cewa su munafikai ne. Daga ciki, Malam Anas, idan muka yi tafiya za mu ga akwai cikin tafsirai mafi zama tsofaffin tafsirai a cikin duniyar mu ta musulmi, Alhidayatu ila Bulugin Nihaya li Abi Muhammad Makki ibn Abi Talib Al-Qaisi, wanda ya zo, wanda ya bar duniya a shekara ta 437 a cikin mujalladi na 12. Yake cewa wannan bawan Allah da ya zo shi ma bayani a wannan ƙarƙashin wannan a shafi na 7400 da, saboda mujalladi ne wanda yake ɗauke da mujalladi 13. To a cikin wannan shafi din na 7400 ci gaba yake da safhat ɗin shafukan shi.
Wato ci gaba kenan ake Shafukan na.
To a wannan shafi na 1400 7479 a ƙarƙashin wannan suratul munafiqun yake cewa inda Allah subhanahu wataala ya ce idza bismillahir rahmanir rahim idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, yace har zuwa ƙarshen sura.
7,000.
Yake cewa ai idza ja'aka ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam almunafiqun fa aqarru an innaka la rasulullah. Yace idan munafikai suka zo maka ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa da suka yi ikirarin su munafikai ne, amma suka yi ikirarin cewa sun tabbata kai manzon Allah ne.
Manzon Allah ne.
Fallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Allah subhanahu wataala tabbas ya san cewa kai manzon shi ne, shi ya aiko ka. Walakin Allah yashhadu innal munafiqin lakadhibun. Me yasa? Fi ma azharu ilayka min al-iqrar. Ya aka suka zama munafikai? Wannan malami yake cewa ai sun Allah subhanahu wataala na abin da yake nufi cewa su ƙarya suke yi daga cikin abubuwan da suka bayyana, wato bayyana abin da suke suna cewa su masu imani, su imani da kai, Da ikirari bayyanawa da kansu da suke faɗin cewa sun yadda kai manzan Allah ne.
ne.
Me yasa ya ce li'anna batinahum ala khilafi ma azharu? Saboda baɗininsu ya saba ma abinda suka bayyana. Wannan daga ciki.
Saboda Haka
Saboda haka ƙarya suke yi, ba su yi imani ba, amma a lokaci guda Sun ce sun yi imani.
sun ce sun yi.
Kuma ga su, kamar yadda mafi yawan mutane suka tafi suna kiransu da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin littafin tafsirin Qurtubi wannan, kamar za mu iya gani, Aljami'u li Ahkamil Qur'an, tafsirul Qurtubi ne, li Abi Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, inda yake kawo al'amarin da ya shafi wannan aya ɗin. Shi ma Qurtubi yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo a cikin shafi na 100, a cikin mujalladi na afuwan, na 18, a cikin shafi na 111 yake cewa an yakuna zalika mahmulan mi, wato ya kasance, wato za a fassara haka ɗin da cewa mi qalu na shahadu innaka la rasulullah. Yace za a fassara wannan ne da cewa ala zahirihi annahum yashhaduna anna Muhammadan rasulullah, cewa a zahiri i'tirafan bil imani, cewa sun yi i'tirafi da cewa sun shaida manzan Allah manzan Allah ne.
I'tirafi, bayyana cewa, bayyana imani.
Bayyana imani, na'am.
Wa nafyan linnifaqi an anfusihim, kuma da kore munafici daga kawo kansu. Wato a zahiri suna nuna cewa su sun yi wannan aikin ne, a zahiri su masu imani ne, amma domin su kore cewa kada a ce su munafikai ne. Yake cewa wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, ay fi ma azharu min shahadatihim wa halafihim bi alsinatihim. Ce wannan Allah da yake cewa Allah ya tabbatar, Allah ya san waɗannan mutanen munafikai ne, ƙarya suke yi.
Maƙaryata ne.
Maƙaryata ne. Ya ce a cikin mi? A cikin abin da suke bayyana ma manzan Allah, suke bayyana ma sauran sabon manzan Allah, na nuna cewa sun yi imani ne da kuma rantsuwar da suka yi da a zahiri da ba halsunan su ne kawai, amma ƙarya suke yi.
Na'am.
Wannan kamar yadda Ƙurtubi ya kawo. Wannan Malam Anas zai yana nuna mana cewa al'amarin da ya shafi munafici al'amari ne wanda yake da girman sha'ani a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Wato bai iya tafiya ba, mutane sun yi ƙoƙari, munafukai sun yi ƙoƙari su wahalar da manzan Allah a lokacin da yake raye da kuma bayan tafiya shi, su wahalar da wanda yake a tare da su. Amma kafin mu kai nan, a cikin wannan littafi da muka karanta a satin da ya gabata, wanda ba mu iya da kammala ba, Ar-Raudatun Nadiyya, sharh Ad-Durarul Bahiyya, wanda yake na Alƙanuji Al-Bukhari, wanda muka karanta a satin da ya gabata a juz'i na biyu,
Na'am. Na'am.
wanda muka ce Maktabatul Kautsar Ar-Riyad su suka buga wannan littafi.
Na'am.
Wannan bawan Allah ya kawo abin da ya sa muka dawo, dama mun ce za mu dawo da shi ita wannan magana ɗin ta cewa akwai sharhin da shi wannan Kanuji shi ya ma wannan littafin sharhi. Sannan kuma akwai wanda ya tahqiqin littafin.
Littafin, ƙwarai kuwa.
To za mu ɗan ƙara baito abin da makaranta satin da ya gabata domin mu tafi zuwa ga shi wannan muhakkikin me yake faɗi akan wannan Kanuji ɗin.
Me yake faɗa.
Yake cewa bayanu hukmu man haraba Aliyan. Gashi yake cewa wa ammal kalamu fi man haraba Aliyan karramallahu wajhahu fala shakka wala shubhata anna al-haqqa bi yadihi fi jami'i mawatinihi. Mun karanta wannan, za mu bi ta da sauri. Yake cewa yana cewa magana akan waɗanda suka yaƙi Ali alaihi salam, babu wata shakka, babu shubha akan cewa haƙƙi gaskiya tana tare da Ali a dukkan yaƙon da yi. Wa amma Talhatu wa Zubairu wa man ma'ahum فلأنهم قد كانوا بايعوه فنكثوا بيعته بغيا عليه. Amma Talha da Zubairu da wanda yake tare da Talha da Zubairu sun yi ma Imamu Ali bai'a, amma sai suka zo suka bai warware wannan bai'a saboda ta'addanci da kuma tawaye. Wa kharaju fi juyushin min almuslimina fa wajaba alaihi qitaluhum. Sai suka fito cikin rundunan musulmi. Wannan fito da suka cikin rundunar musulmi sai ya wajabta ma Imamu Ali ya yaƙi waɗannan mutanen.
Dole.
Dole ya yaƙe su. Wa amma qitaluhu lil khawarij fala rayba fi dhalika, wal ahadithul mutawatira qad dallat ala annahum yumarriquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Yi to amma yaƙin da Imamu Ali alaihi salam yayi da waɗannan mutanen khawarijawa, ya ce yaƙi ne wanda hadisai mutawatirai sun yi nuni akan wannan, cewa akwai wasu mutane wanda za su fita daga cikin addini kamar yadda kibiya take fita a cikin mashi. Shine muka fassara da cewa kamar a cikin baka. Yake cewa muke cewa kamar yadda harsashi yake fita a cikin bindiga.
Bindiga.
A yanzu kila mutane su fi fahimta. Yake cewa wa amma Ahlus Siffin fa bagyuhum zahirun law lam yakun fi dhalika illa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li Ammar Taqtuluka al-fi'atul baghiya lakana dhalika mufidan lil matlub. Yake cewa amma abin nan mutanen Siffin, Muawiya da su Amr bin As da waɗanda suke tare da shi a wannan lokacin, ya ce ta'addancin su a zahiri ne.
Bin al-As. Wato ba ma abin da yake a ɓoye ba ne ba.
Ba abin da yake a ɓoye ba ne, a zahiri ne. Ya ce kai ko da wannan ta'addancin nasu bai bayyana ba, ko da wannan ta'addancin bai fito fili ba akan haka ɗin, ya ce sai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya yi magana kan Ammar, to zai fito da wannan na cewa Ammar al'umma ce ‘yar tawaye za ta kashe shi. To kuma sai ta'addancin nasu ya fito.
Suka kashe shi ɗin.
Suka kashe shi, sai wannan ya tabbatar da ta'addancin su da zaman su 'yan tawaye. Yake ci gaba da cewa ثم ليس معاوية ممن يصلح لمعارضة علي عليه السلام، ولكنه أراد طلب الرياسة والدنيا بين قوم أقتام لا يعرفون معروفا ولا ينكرون منكرا.
Na'am.
Yake cewa to sannan Muawiya ɗan Abu Sufyan ba shi ya kamata, ba Muawiya ba ne ya kamata a ce ya fito ya yi mu'arada da Ali ko ya kalubalanci Ali, saboda bai cancanci wannan ba.
Gaskiya ne. Wato ba sai shi ba sa Imam Ali ba sa'an Muawiya ba ne wajen abin.
Ali ba sa'an shi ba ne. Wato ruwa ba sa'an kwando ba ne, in ji Bahaushe.
Ƙwarai kuwa.
Ina kai Muawiya, ina Ali alaihi salam.
Ga wanda yake tun farkon musulunci, ga kuma wanda saura shekara 2.
Komi ma su waɗannan ba ma farkon musulunci ba, Allah subhanahu wata'ala dan su ya wannan duniya ɗin.
Misali ma muƙaddara in ma wai wasu suna ganin kaman falala ce misali.
Yawa, yake cewa sai dai shi Muawiya mutum ne wanda yake son mulki da son duniya a tsakankanin mutane waɗanda suke ba su fahimta, daƙiƙan mutane waɗannan saboda daƙiƙancin su ba su fahimtar abin da yake mai kyau kuma ba su ƙin abin da yake mara kyau ne. Fakhada'ahum bi annahu talaba bi dammi Uthmana فنفق ذلك عليهم وبذلوا بين يديه دماؤهم وأموالهم ونسهوا له حتى كان يقول علي لأهل العراق إنه يود أن يصرف العشرة منهم بواحد من أهل الشام صرف الدرهم بالدينار.
Dima'ahum wa amwalahum. Ko bidinarir.
Bidinari. Yake cewa waɗannan mutanen, daƙiƙan mutanen nan, ta kai ga Mu'awiya ya ha'ince su, ya ha'ince su da mi? Da cewa yana neman jinin Usman, wato Ali ne ya kashe Usman, da haka ya ɗaga tuta ta jihadi zai yaƙi Ali har sai ya ɗauko fansar Usman, Khalifa Usman. Kuma ya tasiri a kansu akan haka har sai da ya kai ga waɗannan mutanen sun kai ga za su iya ba su jini, za su iya bayyana ba da jininsu a kan shi da dukiyoyinsu.
Na'am.
Kuma suka akan Muawiya din, kuma suka cije akan haka har sai Ali, har da Ali, Imam Ali alayhi salam ya ma mutanen Iraki nasiha cewa ya kutunta musu cewa wannan mutumin ba mutum ne wanda yake so ya saida, ya canza ko ya saida ɗaya daga cikin mutanen Sham, ya canza mutum 10 da mutum ɗaya daga cikin mutanen Sham, kamar yadda ake canza abin nan dirhami da dinari.
Akan Muawiya kenan.
Shine kamar yadda muka ce wancan satin, yadda ake canza naira da dala ko CD da dala ko wani abu makamancin haka ko sefa, kuɗaɗen da dai muke da su a Afirka.
Wato Na'am.
Ya ce amma walaysa al'ajab min misli awami Sham, innama al'ajabu mimman lahu basiratun wa dinu ka ba'd as-sahabati al-ma'ilina ilayhi wa ba'di fudala'i at-tabi'ina, falaita shi'ri ayyu amrin ishtaba alaihim fi dhalika al-amr hatta nasaru المبطلين وخذلوا المحقين وقد سمعوا قوله qawla
Wallahi.
Wa qad sami'u qawla Allah ta'ala fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra.
Ukhra.
Yake cewa na'am. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah.
Na'am.
Yake cewa abin da ke daban al'ajabi shine, ya ce abin nan bai da ban mamaki ga waɗancan mutanen na Sham.
Su mutanen Sham.
Amma wani Sham baya da mamaki. Yace abin da ke da ban mamaki shine cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wasu daga cikin madaukaka ko mafifita daga cikin tabi'ai waɗanda suka bi Muawiya, abin da ke da ban mamaki Menene wannan?
Su ne waɗannan.
Me ya kai wannan ban mamaki? Cewa wani irin al'amari ne ya wanda ya kasance ya ruɗar da sahabban manzon Allah da tabi'ai akan wannan al'amarin, har ya kasance sun kai kansu wurin taimakon waɗanda suke karkatattu ne, ɓatattu ne, kuma suka watsar da waɗanda suke da haƙƙi. Sannan tabbas sun ji magana Allah subhanahu wata'ala da yake cewa idan al'umma guda biyu, ɗaya ta yaƙi ta cuci ɗaya ko ta zalunci ɗaya, a yi ƙoƙari a yi sulhunsu. Idan aka yi sulhunsu, ɗaya ta ƙara zalunta ɗaya, to a tattaru a yaƙi waccan ƴar tawaye ɗin har sai sun komo zuwa ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala.
A yaƙi su waɗancan ɗin.
Wannan kamar yadda shi Alƙanuji yake wannan magana. Amma da yake shi mu haƙiƙin da ya haƙiƙin wannan littafin ba wahabiye ne gaba ɗaya, al'amarin shi umawiyanci ne.
Littafin, na'am.
Tsaya ka ji abin da yake magana daga cikin ƙadiyya da musiba da muke fuskanta ta walkafu amma shajara bainahum.
Amma Shajara bainahum.
Yake cewa kuma za ka gane me yake ya ce: da khala sharih fi ma'zaqin la qibala lahu bihi wala quwwata ladayhi fihi, fama luhu wa malis sahabati.
Fama lahu.
Fama lahu wa malis sahaba, wa rahimallahu ra'an Arafa qadara nafsihi. Yake cewa shi wannan, wato Kanuji yake shi wannan muhaqqiqin Muhammad Subhi bin Hussein Hallaq yana so ya makanuji Raddi.
raddi.
Yake cewa, wato Kanuji shine sharhin, yake cewa wanda ya sharhin wannan littafi ya jefa kanshi cikin rigimar da ba zai iya yadda kanshi ba. Yake cewa ina shi ina sahabbai. Kai Allah kai rahama ga mutumin da ya iya sanin kanshi. Wato Kanuji bai fahimci kanshi ba.
Na'am. Wato ko da ya gano gaskiyar shi ya bayyana ta, Bai kamata ya
Ya kamata ya ɓoye ne. Bai kamata ya bayyana ba. So wannan shi yake nuna Kanuji yawa.
In yi haka ya san gwargwadon
Yake cewa wal hadiru yara ma la yara al ghaib, wa hadhihi al fitanu qad tunsiya al Halima hilmahu والذكي عقله، فلا ندري عذر من كان مع معاوية من الصحابة، وقد غلب على الشارح ما يغلب على الأعجام من تشييع المزري بأهل الإنصاف. Yake cewa alhadir ɗin yana nihin su wasu sahabban nan da suka shiga cikin rundunar Mu'awiya, su sun ga abin da suka gani, suna da dalilan su, shi yasa suka je suka goya Mu'awiya baya.
Aka yaƙi Imam.
Aka yaƙi Ali alaihi salam. Saboda haka baka da buƙatar ka goya masu, ka ce masu me ya sanya suka yi wannan. Yake cewa saboda wannan fitina ce wacce take hana, take mantar da mai haƙuri haƙurin shi idan aka ɗauko ta, kuma take sa mutumin da ke da tunani ya manta tunanin shi, ya kasance mara tunani saboda tsabar Fitina.
fitina.
Ya ce mu ba mu san uzurin sahabban da suka je suka taimaki Mu'awiya ya yaƙi Ali ba. Ya ce saboda haka wato abin nan wani abu ya rinjayi shi wanda ya sharhin wannan littafin, irin abin da ya rinjayi ajamawa da suka goya ma mai gaskiya baya a bisa jahilci.
To.
Ka gane ko?
No.
Amma da yake ina son in kammala wannan magana, yake duka wannan surutun nashi duka inda ta bayyana shi ba ma magana shi bace, ina ya ciro wannan magana?
Na'am.
Yace al-aqidatul wasitiyya li Ibn Taymiyyah a cikin shafi na 25. Wannan magana gaba ɗaya ta taro ta, ya kalo ta a cikin ba ra'ayin ma shi Hallak ɗin ba ne, ra'ayin Ibn Taymiyyah ne.
Ya kwaso ya zuba
Saboda yayi magana daga nan wurin, yayi kawo magana cewa bai kamata a bayyana abin da sahabbai suka yi A junansu ba.
a junansu ba. To Allah kyauta. To insha Allah yan uwa masu kallo, za mu dan je yanzu mu huta, sai kuma mu dawo, malam zai ci gaba da wannan jawabi insha Allah.
Matsayin shurafa fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne. Matsayin shurafa fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Allah wutire ka ƙara yi mun ba dan ni ba.
Kwarai haka ne.
Ka daɗan.